Rahmanir Rahim. Tana kallon sai shige ɗakin amarya, ita kuma sai ya galla wa ɗakin ta harara. Ta yi kwafa don jan haushin yadda ta tuno da nata daren amarcin. Yadda ya dinga rawar kai da nuna mata ita ɗin ta daban ce, babu wata sama da ita.
Sai gashi an wayi gari, kusan mata huɗu sun biyo bayanta, ga kuma ta biyar ta shigo wadda a dalilin ta har red card ta karɓa. Ta sake yin kwafa, sai kuma ta ɗan saki fuskar ta, sanin ko me zai yi na ɗan lokaci ne, in dai ya gama kwasar amancin to fa tabbas ita ma za ta shiga sahun sauran yaran matan da ya yi a baya. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ɗaga labulen ɗakin, idanuwansa ya ɗora akan kyakkyawan lulluɓin da ta yi. Babu abin da yake tashi sai ƙamshin turare, kuma hakan ya sa shi farin ciki. Ya washe bakinsa ya ce, "Amarya ta sha ƙamshi, buɗe fuskar mana, ko sai na siyi bakin ne don na ga wannan amaryar tawa mai tsada ce. Ban taɓa aure da ya sa na farin ciki ba sai naki. Buɗe fuskar ko in ki yanzu zan si." Kallo ya bi da gurin da ya ga yara guda biyu a kwance, shine ya hana shi karasa maganar da yake yi. Jin yayi shiru sai ta daga gefen mayafinta ta dan kalle shi. Ganin inda hankalinsa yi, sai ita ma ta bi gurin da kallo tare da kakalo siririyar dariya ta ce, "Au, yara ko ga su nan yau tun safe suke ihun sai sun je gurin babansu. Ni ko na yi ta ƙoƙarin in turo maka su, to da yake da taron jama'a sai na rarrashe su suka yi shiru. Kuma yanzu za mu taho suka saka kuka sai sun zo sun ganka, shine kawai mutane suka ce in taho maka da su. To da yake kai din na san mai son yara ne, shi sa ma ka ga an huta ba sai an je ɗauko su daga baya ba." Wani irin takaici ya ji ya shige sa. Wa ya gaya mata shi din mai son yara ne? Aiko dole ta ga bacin ransa, tunda duk kauce matan da yake yi sai da ta ɗauko su, ba ma ta bari daga baya kamar yadda suka yi da ita ba. Daga bayan ma so yayi ya zame mata, don idan ba a rage masa nasa yaran ba, to ko don me za a ce za a ƙara masa wasu? Aiko ya balbale ta da faɗa, "Waki wace irin dabba ce? Duk kauce mikin da nake yi ba za ki gane ba? Ni ma ina da yaran kuma neman kai nake da su, balle ki ɗauko min yaran wani ƙato kina turo min su. To wallahi sai kin san yadda za ki yi da su a daren nan. Me kike nufi da ni? Daren da na ringa na ci wa buri wurin huce kuɗi na shine zaki kwaso min waɗannan kuɗaɗɗun yaran? To in kina neman ƙari ni ma ki fita tsakar gida, ɗakin da ke gefen daman ki, ki ɗiba kyauta ba sai kin biya ni ba. Idan ba su ishe ki ba ki je soro, akwai wasu na bar miki. Haba, kin fiye hanci ni wallahi." Tashin hankali ashe gidan tattarar aiko sai dai a yi wacce za a yi. Ba shiri ta yaye lullubin amarcin ta miƙe tsaye, hannu ta sa ta riƙe ƙugunta tare da girgije-girgije. Tab, ka ce haka kake, to yi shiru in karanta maka ni ɗin wace ce. Na wuce inda ke ka. Duk bala'in ka na fi ka. Duk bala'in ka na fi ka. Dan ba banza ba nake ta yawo gidajen mazaje, na yi kwasa-kwasan rashin mutunci wanda ka sani da wanda baka sani ba. Don haka in zaka nutsu mu zauna lafiya ka so jin daɗin ka. In ko ka yi to zaka ga fayafayen bala'i, dan sai ka gwammace baka sani ba, kuma ba sani ba sabo, kuma ba yaji ba saki. Ashe haka kake, to ni na wuce nan. Shi kansa binta yake da kallo ganin yadda take kumfar baki. Su ko yaran da bacci ya kwashe su tuni sun farka tsabar tartsatsen hartsatsen uwarsu. A tsakar gida kuwa babu Ummi ai tuni ta fito waje don jin abin da bata taba ji ba a gidan. Ta ce, "To fa yau kuma baban yaran nan ya wada abin da ya kwaso wa kansa kenan." Ta tallafa fuskarta. Daga bayan da ta ji su ɗan Liti suna cake ma ashe kin jiyo wannan cakus ɗin. Ashe ma kansa ya aurowa kawai mu ware can ta matse masa. Ta ce, "Yanzu ɗan Liti ba za ku bar cewa babanku kakus ba? Kullum a dinga magana ɗaya ba za ku yi wa kanku faɗa ba, haka kuka ga ƙaninku Aminin Lahi yana yi, don Allah ku nutsu. Kawai can da yawarsa Olman ɗin ne ya fiye matsawa mutane da yunwa, kuma za mu yi maganinsa, kawai ki bar zancen. To Allah ya shirya mana ku." Girgiza kai yake yi tare da mamakin kalamanta ya ce, "Au ashe jaraba na auro, Adama daman mungun hali gare ki?" Ta kuma girgiza jikinta ta ce, "Na ma huta hakan da kai nufin kaka auro na ka ci min mutunci ne? To duk wanda ya kwashe ni sai ya kwashi abin da ke tare da ni. Don haka zaman ka lafiya zaman yara na cikin gidan nan. Yo in na ce na fasa auren fa, kanka ake ji. In ka ji cingam to ni ce, ko ka rabu da ni zama dam aure kuma sai an yi shi." Can Sadiq wanda ya farka daga bacci ya ce, "Umma, yunwa nake ji." Ta ce, "Tashi, ai da mun ba ku ci abinci ba maka taho." Ta janyo ledar da ya shigo da ita ta farke, sai ga dakwala da kwalan kaji sun bayyana. Aiko yara sai suka hauwa shi baki. Babban mai suna Salmani ya ce, "Umma, kaji za mu ci?" Aiko Salmani, yau maimaici za ku yi, ku ci kaji har da lemu. Haka ta bankare musu ta tura guda ɗaya gaban su ta ce su ci. Lemun ta samu kofi ta raba musu guda ɗaya, ita kuma ta janyo guda ta fara yaga.
Ɓacin ran da ya shiga tare da mamaki sun hana shi cewa komi, wato wannan ma 'yan rainin hankali ce, kajin da ya siyo da sunan cikon farin cikin amarci da zai gwangwaje su ne ta buɗe ta tura wa yaranta bayan ta buɗe shi da tijarar da bai san mace na da ita ba. Yau dai daren ya zama daren tarihi domin dare ne da yake zuwa ba duk ango ba. Bayan ta gama cin kajin ta ce, sai abu na gaba, duka mazajen da na aura sukan faranta min da cimar da nake so, musamman kafin na kwanta bacci nakan sha lemun dan ba ma na iya bacci sai na sha, don haka kai ma zaman lafiyar ka siyo min lemun dare. Jikin Baba duk ya mutu sai ya rasa wacce kalma zai yi wa Adama magana, da ƙyar ya tattara kalaman bakinsa ya ce,
Yanzu ke saboda Allah kin kyauta min in siyo kajin amma ko fiffike baki rage min ba. Ina kallo ki sa yaranki a gaba ku cinye kuma ki bi da zancen siyo lemu kullum. A hakan zan dinga siyo miki lemun, to kuwa ki canza hali. Ko ka canza ba dan ni a haka nake kuma a haka za a zauna da ni. Dan haka zaɓi ya rage naka. Ganin zai yi asarar daren da ya ci wa buri dole ta sa ya lallaba ta tare da saka yaranta a gaba yana ta yi musu wasa har Allah ya sa suka yi bacci ya juya gare ta. To asuba ta gari fararen ma'aurata, jikin mama dai sai godiya domin shirin sallama likita yake yi mata, amma ya buƙaci sai an siya mata kujerar da za ta dinga hawa ko kuma a sai mata ƙarfen da za ta dinga riƙewa domin ya taimaka mata gurin tafiya. Tunda likita ya buƙaci hakan, Aminin Lahi yake tunanin yadda zai yi ya sai mata, gashi yana jin nauyin gaya wa Hajiya ta sanar da Alhaji duk da sun ce masa duk abin da likita ya buƙata ya sanar musu. To shi kuma ganin suna taimakawa sosai shi yasa ya kasa gaya musu zancen kujerar da za a siya. Sai yanke shawarar neman yadda za a yi a sami kuɗin ba kuma tare da shawartar mama ba. Yakan yi ƙoƙarin yi mata duk abin da za ta buƙata, bayan bacci ya ɗauke ta sai ya kulle mata ƙofar ya fice. Akwai wani gidan ruwa da ke nesa kaɗan da asibitin da suke kwance, nan yake zuwa a shiga sahun almajirai ya ɗauki talla. Bakin titi yake bi guri-guri yana a sai fiye wata mai sanyi, haka yake kusan wuni yana yi, amma yakan yi dabara idan ya fuskanci mama ta kusa farkawa daga baccin sai ya zo bakin ƙofar asibitin ya bawa mai gadi ajiya, sai ya koma gurinta domin ganin me take buƙata. Haka yake tallar nasa a matuƙar wahale har sai ya ji ba zai iya ci gaba da zagayawa ba, sannan yake haƙura, kuma babu laifi yana samun riba tunda ba wani abu yake siya ba.
A hankali a hankali zuciyarsa ta rinka taurarewa, baya jin wani tausayi in ba na mamansa ba. Komai ya gani yakan iya ɗauke kansa ba tare da nuna ya san faruwar komai ba. Damuwa ce kullum cikin al'amuransa. Lokaci na kuma cinyewa, kuɗin da suke da shi a asusun taimakon da suka samu yana kuma yin ƙasa. Sai ya zama kuɗin da take kuma shan magungunanta sun ƙare, sai waɗansu waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Ta ɓangaren Hajiya kuwa da Alhaji, ganin mama ta samu lafiya don har Aminin Lahi ya je ya sanar musu sallama za a ba su, sai ya sa suka ci zaci babu wata matsala ta ɓangaren asibitin. Kuɗin kujera kuma sun ƙi haɗuwa balle a yi tunanin tafiya ƙasar Indiya, don haka su ma ba su haɗu ba balle ya je ya kai a ba su. Tun likita yana zuba ido a yi magana har sai da ya kirawo Aminin Lahi ya ce,
Kai yaro, na ji shiru, gashi muna buƙatar gadon za mu ɗora wasu marasa lafiyar. Idan kujerar ba za ta samu ba, ko ta katako ku siya mata ta fara amfani da shi kafin ku samu ku sai mata. Sun koyar da kansa ƙasa yayi, bai so aka zo wannan matakin ba, ya so shi da kansa ya fara yi wa likitan magana kan siyan kujerar, amma babu yadda zai yi sai hakan ya faru. Dole ya yi godiya tare da ɗauko cukurkuɗaɗɗun kuɗin da ke jikinsa ya miƙa wa likitan ya ce, Tam likita, gashi idan kuɗin za su siya sai a ba mu sandar. Allah sarki, jikin dakta ɗin ne yayi sanyi, wani tausayin yaron ya kwararo masa. Ya sha haɗuwa da kes kashi-kashi amma bai taɓa haɗuwa da irin wannan ba. Yana son ya san wani abu game da mara lafiyar, amma sanin ko ya ji ba shi da halin taimaka musu domin shi ma yana da waɗanda ke ƙarƙashinsa, ba kuma zai so ya ƙara wa kansa wani nauyi na musamman ba. Inda rayuwar nan ta zama haka sai ya girgiza kansa ya ce, mayar da kuɗin ka zan biya sai a baku sandar ko ta ƙarfe ce, kar ka damu, idan Allah ya hore sai a siya mata kujerar don ita ce mafi sauƙin jin daɗinta a yanzu. Tsabar farin ciki bai san sanda ya sako ƙasa ya durƙusa yana masa godiya ba, ya ji daɗin wannan alherin na likita. Haka aka sallamo su tare da gudunmawar likita. Lokacin da mama ta miƙe tsaye da taimakon sandan ƙarfen da aka miƙa mata, ya yi daidai da lokacin da hawaye masu zafi suka silalo daga idonta, ta buɗe bakinta ta ce, Alhamdulillahi, Allah na gode da baiwar da ka sake yi min. Rayuwar da ke gaba tana jira na, Allah ka bani ikon ɗauka. Sai wasu hawayen suka ƙara zubo mata. Shi ko Aminin Lahi ganin mamansa da wannan sanda sai ya tsokano masa wani miki da ya daɗe yana ayyana shi cikin ransa. Ji yake yi idan ya bar wannan hasashe ya tabbata gare ta to kuwa kai cansa, kai can wannan rayuwa idan ta same ta yana raye. Ya riƙo hannunta wanda ke riƙe da sandunan ya ce, Mama ki yi haƙuri da wannan sandar, zan sai miki kujerar, likita ya ce kin fi buƙatar ta. Kuɗin ne ba su kai ba amma zan kuma tarawa sai in sai miki. Ta koma ta zauna bakin gadon ta ɗan faɗaɗa fuskar ta ta ce, Kar ka damu, komai lokaci ne, hakan kuma shine daidai da ni. Dan haka kar ma ka damu kanka kaji. Allah ya yi maka fiye da abin da ka yi min, Allah ya ɗaukaka ka ɗaukaka mafi darajar ɗan adam. Tana tafi a hankali, shi kuma yana biye da ita a baya, hannunsa ɗauke da 'yan shirgin da suka kwanta asibiti da su. Duk takun sandar hannunta yana kirge a idonsa. Ji yake yi kamar ya bata kafarsa ta ci gaba da tafiya da ita. A haka har suka fito farfajiyar asibitin inda a daidaita sahu ke jiran su. Da taimakonsa ta shiga ta zauna, sannan ya shiga gefen ta shi ma ya zauna. Ba su tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidansu. Tun kan ta sako idanunta ya kawo ruwa, ta yi saurin gogewa gudun kar Aminin Lahi ya gani, wanda ko bata sani ba tuni ya ganta dan tunda suka taho idanuwansa ke kanta. Kirjinta ta dafe domin jin bugawar da yake ta ƙara tsananta gare ta. Jinta take kamar za ta ƙara shiga wata rayuwa wadda ta bari a baya. Tun daga sauran gidan suka fara cin karo da ƙananan yaran da ke gidan, aiko suka dinga tsalle suna murna, ga mama, ga mama. Sai yage musu baki take yi, shi ko ji yake kamar ya shaƙe su ya huta. Baya son wani ya ƙara raɓar mahaifiyarsa bare wani ɓacin rai ya ƙara samunta. Ta zo dab da shiga ƙofar ƙarshe ta gidan sai ta ji Aminin Lahi ya riƙo hannunta. Sanda ta juyo ta kalle shi, sai ya ɗan yi murmushi kafin daga bisani ya ce, "Mama ta, Allah ya baki lafiya, ki yi haƙuri da gidan nan. Ban so kika ƙara dawowa ba, ina ma ni babba ne da ba zan bar ki ki dawo ba, amma zan siya miki gida ki koma ko da ɗaki ɗaya ne da shi, Allah ya bani kuɗi." Ta ɗaura hannunta guda kan nasa ta ce, "Kai ɗin jininka ya haramta ga muggan mutane, in dai addu'ar uwa na da tasiri to zan mutu ina bin ka da ita. Duk wani ɓacin rai a rayuwa Allah ya ɗauke maka shi." Cikin fargaba suka ci gaba da shiga gidan, yara na biye da su suna tsallan murna. Shigar ta gidan ke da wuya ta ci karo da yaran ta rakuɓa gefe ɗaya, sai babbar da ke zaune bakin malallauta an cika mata uban wanke-wanke tana yi. Jiyowar da za ta yi ta ci karo da fuskar mamanta. Aiko a guje suka sharo za su rungume ta, sai kuma suka yi turus ganin ta ta tsaye kan sanduna. Ta miƙa musu hannu ta ce, "Ku taho kun ji, ƙara sokar jikinku ya mutu, ni ce haka Allah ya mayar da ni." Baba Umma ce ta fito daga ɗaki tana ta bashe baki, "Sannu sannu maman yara, an sallama ku, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kiyaye gaba, kai an zaunu wata da watanni a asibiti, Allah ya tsare gaba." Duk sun yi cirko cirko sai jin magana suka yi daga bayansu. Cikin faɗa take tsawa, "Ina wanke wanken da na baki ki yi min, mara mutunci, sarkin ƙiuya da rashin tarbiyya." Kamar daga sama mama ta ji wannan magana sai ta waiwaya don ganin wace mai ƙarfin halin ce wannan. Ki ci fas mun gungamu wata shiryagiyar mace ta gani sai kumfar baki take yi kan an bar mata kwanuka kuda na bi. Kallanta ta kai gurin da babu Umma take tsaye alamar tambayar wace ce wannan. Sai ta keɓe mata baki ta ce, "Ka ga Aminin Lahi, ku karasa daga ciki." To mai saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo. Yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.